Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka masu kallonmu, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon ƙayataccen shirinmu mai suna Fikirarka Jarinka. Wannan shiri mun ɗauko shi ne saboda mahimmancinsa, za mu fara gabatarwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Saboda don mu wayarwa da mutane hankali, ko in ce don mu wayarwa da mutane kai akan harkar fikira. Abin da ake nufi fikira Larabci ne, kamar baiwa ko kuma wata talent da Allah ya yi maka. Ma'ana kake da wata baiwa, ta yiwu misali mawaƙi, kana sha'awar, kana da baiwa akan harkar waƙa ko harkar rubutun labari ko fim ko littafi, ko kuma a'a, kai harkar baiwarka kawai a ɓangaren karatu ne, wani technology, wani gashi nan dai abubuwa dai da dama. Wannan to talent ɗin shine ake ce masa fikira a Larabce, amma to a Hausa dai kaga za mu iya cewa wata baiwa. To mafiya akasari muna da 'yan baiwa a cikinmu, kuma rashin su fito fili su nuna kansu ya sa ba sa samun wasu damammaki. Most especially ka ɗauki harkar fim misali, yanzu akwai jaruman da waɗanda suke a baya, behind the camera, waɗanda in aka zo aka ba su dama aka ce yau su zo su yi acting, to za ka sha mamakin a ina suka iya wannan acting ɗin, a ina kuma suka koya, walau maza ne kuma walau mata ne. To wannan shiri shi ya sa muka ƙirƙire shi domin samun irin wannan talent ɗin, mu yi fira da su kuma mu zanta da su, sannan kuma mu ga cewa ta ina za su iya ba da gudummawa ga al'umma su amfana da su. Misali, yanzu akwai wani injiniya ne yana ƙirƙire-ƙirƙire na abubuwan ban mamaki. Akwai wata ƙirƙirarsa da na gani wani lokaci, da ruwan sanyi za ka iya jan wuta a gidanka ka yi amfani da ita. Da kuma ruwan sanyin dai again za ka iya girki, ka girka abincinka ba ruwanka da kerosene, ba ruwanka da gas. To kun ga wannan ba ruwanka da jiran sai an kawo wutar NEPA sannan ka fara tunanin cewa za ka jona wani abu na musamman. To kun ga wannan ba ƙaramin baiwa ba ce da Allah ya hore masa. To ta yaya kuma al'umma za su iya amfanar wannan baiwar ba tare da jama'a sun san shi ba kuma sun san wannan fikira tashi? To saboda haka za mu shiga mu ci gaba da zaluko muku mutane masu baiwa, 'yan baiwa waɗanda Allah ya hore musu wani baiwa wacce ba wani ne ya shiga ɗaki ya koya musu ba, a'a, su suka ƙirƙiri kayansu da kansu. Sannan again akwai wani wanda shi ma ya ƙirƙiri mota ta kara, kamar misalin kanta zan iya cewa kenan, kuma ya mata inji, ya mata tayoyi, yake take tafiya kamar remote ba tare da mutum ya shiga cikinta ba, za ta yi tafiya. To kun ga wannan da zai samu dama gwamnati ta taimaka masa ko wasu masu kuɗinmu, idan muka samu 'yan baiwa, ba wai dole a ce wai dole dole sai gwamnati za ta taimaka ba. Yanzu kamar wannan bawan Allah, a ce akwai wani attajiri ko ɗan kasuwa ya ɗauke shi misali, ya kai shi ya ƙara karatu, iliminsa ya haɓaka, ya zo ya buɗe kamfanin kanta, mota kanta, yaron yana ƙirƙira ana wannan sponsoring ɗinta. Kaga shi kansa misali ɗan kasuwan da ya zuba kuɗinsa akan wannan yaron zai ruɓanya kuma zai ci riba. Sannan kuma shi yaron ya zama mutum, an tallafa masa. Sannan kuma a kamfanin nan za a samo wa mutane aikin yi waɗanda suke zaune ba su da aikin yi. To kun ga wannan baiwar ta wannan yaron ta amfani ɗaruruwa ko kuma dubunnan jama'a. Sannan kuma shi kansa alhajin ya ƙara buɗe wata ƙofa ta samunsa. Me yasa sauran ƙasashe suka fi mu? Ba sa barin ɗan baiwa a kara zube. A wasu shekarun baya na taɓa ganin wani yaro ana fira da shi, 'yan jaridu suna ɗan yayata shi a media, ana ce masa Raskwana uwar lissafi, wanda idan ka faɗi shekarunka kaza zai ce kana da kwana kaza, wata kaza, awowi kaza, mintuna kaza. So kun ga wannan ma fa ba ƙaramin baiwa ba ce ba. Ba ruwan shi da wani mathematics ko ba ruwan shi da wani mathematics calculator ko wani zaman cewa sai ya zauna ya ce kaza plus kaza ya kwashe ya bashi abin da yake so. To irin waɗannan su ma idan Allah ya sa Masu kuɗinmu suka ɗauke su, za su amfana da su. To wannan dalilin ya sa na buɗe wannan shiri na musamman, wato wanda nake masa laƙabi da Fikirarka Jarinka. Sannan kuma da Allah ku bibiyi YouTube channel ɗin namu. Idan har wannan shiri namu ya yi maka, ka ji daɗinsa, ka gamsu, da Allah ka yi mana subscribe, sannan ka yi liking, sannan ka duba za ka ga wajen comment section, sannan ka yi mana comment. Idan misali a yankinka ko a area da kake akwai wani wanda kake ganin ɗan baiwa ne, mutane za su iya amfana da shi, to da Allah sai ka rubuta a nan gurin ka sanar mana, ko kuma ga namban wayanmu nan a jiki, ka ɗauka sai ka kira mu, sai ka sanar da mu cewa a yanki kaza, local government kaza, akwai wani ɗan baiwa wanda yake yin kaza, za mu zo mu zanta da shi kuma mu ɗora shi a duniya. Idan Allah ya taimaka wani mahukunta sun gani ko sun ji, sai kaga za su neme shi kuma za su amfana da abin da ya zo da shi, kuma sauran jama'a su ma za su amfana. Kaga ladan ka samu, mu ma mun samu. Wannan shine dalilin da ya sa muka buɗe wannan. Sannan ba wai iya kuma mutane waɗannan wanda suke da talented zamu ba, kaga mawaƙa ma talented people ne, sannan actors ma talented people ne, masu ƙasida, sha'irai talented people ne, masu faskare talented people ne. Saboda misali yanzu akwai wanda in aka zo aka ce an baka miliyan 100, ga gatari, ɗauki kai faskare, ba zai faskaru ba, kuma a ƙauyen yake, ba ma wai dole a ce wai a'a ɗan birni ne bai san ma meye faskare ba. Sannan manoma, wannan ma talented ne. Kana ƙauyen misali ba ka da talent ɗin noma, kaga dole sai dai ka kalla. Misali wannan ma za mu tattauna da masu noma, idan mutum yana so ya haɓaka nomansa, misali ta wata siga zai bi. Kaga duk za su wayar wa da mutane hankali a kan cewa idan har kana sha'awar kai abu kaza, sannan ga ta hanyar da za ka yi. Sannan akwai hanyoyi na samun kuɗi da suka fara bayyana a intanet, waɗanda mu a yanzu suke zo mana, wanda sun daɗe a intanet, wasu ma suna amfana. So su ma za mu nemi masana abin, sannan za su zo su wayar wa da mutane kai da kuma yadda za su shiga su ma su zamana cewa ba su zama masu zaman banza ba. Ko da kana zaune ka sai wayarka ta Android, za ka iya mai da kuɗinta ko ma ka ninka. To wannan shine abin da ya sa muka buɗe wannan sabon shiri namu mai suna Fikirarka Jarinka. Ta ya za ka amfani fikirar da Allah ya yi maka? Akwai wanda na sani yana nan a garinmu, a yankinmu, a layinmu, ko in ce ma ga gida ga gida muke da shi. Talented ne sosai a ɓangaren waƙa. In yana rera waƙa malam za ka sha mamaki. Amma kuma ka ga tun yana ƙuruciya yake so ya yi waƙa, har ga shi ya zo ya ma fara manyanta kuma waƙar ba ta yiwu ba. To ka ga is wasted. Wannan talent ɗin is wasted wallahi. Kaga ya riga ya yi asarar ta, ba shi bai amfana ba, kuma mutane ba su amfana da ita ba. To ba ma son hakan ya ci gaba da faruwa a cikin society ɗinmu. Saboda haka a nan zan ɗan dakata. Za mu ci gaba da ɗora muku wannan shiri dukkan ranar Litinin ƙarfe 8:30 na dare in sha Allahu. Saboda haka ku ci gaba da bibiyar mu. Fikirarka, kar ka manta fa. Fikirar nan taka ita ce jarinka. Ta yadda muke kiran fikira jari, yanzu ɗauko wancan mai kalmar faskare. Idan ya tafi, fikira ce wacce Allah ya hore masa ta yadda zai tsaga shi, ta yadda zai ɓaɓɓalla shi, ya sara shi, ya gyara shi kuma ya tafi noma. To sai ya zo ya bar garinsu, sai ya tafi wani garin. Yana zuwa misali ya ji yana jin yunwa, sai kuma a ce ga faskare. Kaga fikirarsa ce. Wannan fikirar da ita zai amfani har ya samu kuɗin shiga. Haka misali ɗauki manomi, shi ma ya bar garinsu ya je wani garin. Wannan fikirar tashi ta noma ita ce za ta zame masa garkuwa, ta zama masa jarinsa. Ba sai yana da 100,000 ko 10,000 ko wani 50,000 sannan ya ce ya sai kaza zai siyar ba. Wannan fikirar da Allah ya yi masa ta zama masa jari. Sannan assuming ɗauki marubuta littattafai, zama suke a ɗaka su rubutu, su zo su fito su buga su siyar. Kaga wannan fikirar tasu ta zame musu jari. Sannan idan ka ɗauki kamar assuming mai yankan farce, mai aski, Da dai sauransu irin wannan sana'o'i da Allah ya hore wa mutane ta fikira yadda za su san yadda za su yi, su yi kaza, su yi kaza. Haka mawaƙa, ita ma fikira ce. Shi ya san me zai ce a waƙarsa, shi ya san ya zai launa, ta soyayya ce, ta siyasa, ta biki, ta suna, ta birthday, duk shi ya san ya zai yi ya juya ta. To masha Allahu wala quwwata illa billah. Ku ci gaba da bibiyan mu don Allah dai kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna like, sannan ku yi mana comment dan Allah. Yauwa, ku yi mana comment. Yauwa, idan akwai abin da kake so, mu muna son shawara da kuma gyara a dukkanin abin da muka sa, saboda menene? Farin cikin ku duk lokacin da abin ya yi muku, mu kuma lokacin muke jin daɗi. Saboda haka da Allah ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana comment a ƙasa, ko ta samun wani mai fikira ko kuma shawara ko kuma gyara. Na gode, a huta lafiya. Naku Umar Garin Malam.
Na ce ki lissafa ki gano fikirar ka jarinka, fikirar.